Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin ku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Roki Pinki, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Sulami sun dawo daga wurin boka, a hanyar ta komawa gida ne wata babbar mota ta yi kansu. Nafi ta yi ƙoƙarin kauce mata amma ta kasa. Haka motar nan ta bi ta kansu ta watsar da su gefen hanya. Kankace kobo jama'a an yi dandazo a kansu don ceton rayukansu, don har gefen motar ya fara ci da wuta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Da ƙyar aka fara zaƙulo Lami, kanta gaba ɗaya ya kwarkwatse sai zubar jini yake yi, cikinta ya huje, 'yan hanjinta ta gefe duk sun farfito. Masu raunin zuciyar da ke wajen tuni suka fara hawaye. Ita kuwa Nafi fiddo ta aka yi, kafafuwanta duk sun daddatse sai dungulmi kawai, ido ɗaya ma ya fice, ko numfashi ba ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mutanen suka hauyi a wajen. Karar motar 'yan sanda ne ya mai da hankalin su wurin, don tuni labari ya same su. Da sauri aka zira sa ambulance aka tafi da su asibiti. Sakamakon maciya amana kenan, dama ƙarshen su ai wulaƙanta ne. Lokacin mijin Nafi yana tare ne da mahaifinta a sitirim ɗinsu. Mahaifin nata na faɗin, "Haba abokina, komai Nafi ke maka bai ci a ce ka kawo min takardar sakinta ba." Mijin nata ya ce, "Dakata malam, na sake ta ɗin, me yasa tun farko baka bata tarbiyyar da ya kamata ba? Babu irin saban da bata aikatawa." Ya nuna masa bidiyon da ke wayarsa. Da sauri daɗin Nafi ya ɗauke idanuwansa akan wayar don ganin yadda yarsa Nafi ke watsuwa da wani gardi akan gadon aurenta. Tuni hawayen nadama suka shiga zubo masa. Shi kansa ya san bai bawa 'ya'yansa tarbiyya mai kyau ba. Su ne wannan ƙasa, gobe wancan ƙasa, kuma ba arabi babu boko. Ya ci gaba da cewa, "Me za a yi da mace irin Nafisa? Cin karo na yi da wannan bidiyon a yanar gizo, dama mutane sun sha faɗa min mugayen halayenta, musamman idan na bar ƙasar. Ban yadda ba sai yanzu da na gani da idona. Ai abin nata yayi yawa, ita ce cin amanar aure, zinace zinace, neman mata, haba dan Allah." Ya ce, "Na gode wa Allah da bai bani haihuwa da ita ba, yanzu ne zan je na sami yar gidan mutunci na aure abina." Yana kaiwa nan ya fice daga falon, ya bar daɗin Nafi da dana sani mara alfanu. Lokacin da aka yi masa waya akan ana neman sa a police station, ko da ya je 'yan sanda suka kai shi har asibitin, ya ga yadda Nafinsa ta koma, zubewa yana rafsa kuka. Allah sarki, rayuwa kenan. A falon Alhaji Dalhat kuwa, misalin ƙarfe 2 na dare, ya dubi yaransa ya ce, "Virus, ku je yanzu, na san yana gida, ku tabbatar a daren nan kun kashe Alhaji Dauda. Na san aikin ku bai da matsala, amma ku tabbatar kafin ku kashe shi ya ba ku sauran faifan sidin nan." Suka ce, "To Excellency, ka san ba ma wasa idan muka fita operation, duk inda ta faɗi sha ne, kuma mu na gida ne." Suka fice daga falon, fuskokinsu lulluɓe da baƙaƙen safunan fuska da manyan bindigogi a hannunsu. Tuni suka isa anguwar suka haura gidan Alhaji Dauda. To ashe abin da Alhaji Dalhat bai sani ba shine tun zuwan da Alhaji Dauda ya yi gidan na ƙarshe, ya jona kamarori a gidan, don dukkan abin da Alhaji Dalha ya shirya zai iya kallo a tibin gidansa. Ko yanzu haka yana zaune yana murmushi, don tuni dama ya kai kes ɗin ga polis, don ya san Alhaji Dalha ba zai taɓa barin sa ya shaƙi iskar duniya ba. Tunda har ya sake ya san da wannan faifan sidin, ko da ya kai wa polis ɗin faifan sidin a lokacin sun yi yunƙurin cafko Alhaji Dalhat ɗin, shine da kansa ya ce su bari, yana da ƙarfin gwiwar cewa zai turo a kashe shi a kowane lokaci. To shi kuma a wannan lokacin ne zai yi gaggawar kiran polis ɗin don su damƙe 'yan fashin. Ko a nan za su samu ƙarin bayani a gun 'yan daban game da kisan da aka yi wa Alhaji Lawal Mai Dollars. Sai gashi kuwa tun farkon shigowar su Virus falon Alhaji Dalhat ɗin, a nan ya ga abin da ya turo a yi masa daren. Tun kan su baro gidan ma Alhaji Dauda ya yi wa polis ɗin waya ya sanar musu. Nan da nan sai ga su mota guda sun shigo gidan, duk suka fake a harabar gidan, wasu kuma a cikin gidan suka shige suka bubbuya, kowa ya ɗana bindigarsa. Su Virus kai tsaye gidan suka afka, suka shiga falon gidan. Ga mamakin su Alhaji Dauda ne a zaune a falo yana kurɓar lemo tare da girgiza kafa. Yace da su, "Sannan ku da zuwa makasana." Yace da su, "Sannan ku da zuwa makasana, ku zauna ga waje nan." Dukkaninsu suka saita shi da bindigogi. Virus ya matso gabansa ya ce, "Alhaji Dauda, ko kar ka mai mu yan jagaliya mana, zaka zauna kana mana taryar siyan baki? To mu kashe ka muka zo yi, ba wai hira ne ya kawo mu ba." Alhaji Dauda ya dubi Virus ido a ɗage ya ce, "In ce ko wannan mace amanar ne ya turo ku?" Ya faɗa yana nuna musu TV. Gaba ɗayansu suka juya suka kalli abin da ke TV. Mamakin hakan bai sake su ba, suka ji tsinin bakunan bindiga ƙeyarsa an ce musu, "You're under arrest." Tuni police ɗin suka datsa musu ankwa.
Suka jefa su a mota suka nufi gidan Alhaji Dalhat. Har falonsa suka isa, yana nan bai tashi ba, yana jiran dawar su virus. Ganin police da sojoji a gabansa ba ƙaramin razana yayi ba. Ya nemi hanyar guduwa, tuni suka cafko shi suka dasa masa ankwa, shi ma suka jefa shi a mota suka ja suka yi gaba. A ɓangaren Suruki kuwa, Abba ne ke faɗin, "Wai dan Allah wifi, ba za ki daina kukan nan ba ko? Kuma kin san mai ciki ba a son ta dinga sawa kanta damuwa, saboda kare lafiyarki da ta bebi na." Cikin shekar kukanta take faɗin, "Ya Abba, wallahi Nafi ta yi matuƙar bani tausayi. Kana gani fara muka baro asibitin nan bata san ma wa ke kanta ba." Jawo ta yana lashe mata hawayen fuskarta tare dan shafa mata baya ya ce, "Kowane mutum da kika gani a duniyar nan da kalar tasa kaddarar, ki yarda Nafi wannan ita ce ta kaddarar, kin ji ko matata? Dan Allah ki dan yi murmushi." Murmushi ta ya ce, "Yawwa matata, ko kefa?" Turo baki ta danyi cikin shagaba ta ce, "Husbina, wannan bebin naka yana muntsilata a ciki, ka ce ya bari ko na daddauje shi." Kwantar da ita yayi, ya janye rigar yana shafa mata cikin yana faɗin, "Ba za a taɓin bebi na ba, ina kusa. Bar na yi masa magana ya daina muntsilar matata." Dariya ta hau kyalkyalawa. Kisan ɗin cikin yayi ya kara kunnensa ya ce, "My baby, kana jin daɗin ka ko? Mominka ta kawo ƙararka akan muntsininta da naushinta da kake yi. To ka daina, ka ji ko? Yawwa my baby, God bless you." Ruki ta ce, "Ya Abba, me ya ce maka to?" Dagowa ya janyo ta ya ce, ya ce a faɗa wa amminsa ya daina, kuma duk lokacin da ya yi motsi to alamu ne yana son ɗumin dadinsa, aikin gane ko? Zumbura baki ta yi ta ce, "Na ƙi wayan." Ya ce, "Please wifey, ki tausaya min, kin san kullum a sabuwa kike, kin san kuma husband naki mabukaci ne sosai, dan Allah sweetheart ki taimaka min." Tun ta ji muryarsa ta canja zuwa rawa-rawa, sai matse labbansa yake yi. Ita kanta ta san iya abban nata ya yi ƙoƙari, don tun farkon fara laulayinta yake ƙara tarairayarta da lelanta. Sai ta so za ta yarda da shi, idan bata so ba kuwa haka zai daure ya haƙura. A hankali ta jawo kansa zuwa ƙirjinta, ta hau shafa masa baƙiƙirin lallausar sumarsa tana murmushi tare da mammatsa masa kafaɗarsa. Shi kuwa Abba juyar da ita yayi, ya sa bakinsa ya bata zazzafan kiss a wuya. Haka dai suka shagala har ta biya wa Abba buƙatarsa. Bayan sun kammala, Abba ya shirya cikin tattausan milk ɗin yadi, ita kuma ta sanya Super Holland mai ruwan lemo da ratsin pink. Kayan sun yi masifar karɓar jikinta sosai, sun kwanta lub-lub, bare ma yanzu da ta yi wani fresh ta ƙara cika sosai. Ƙasa suka sauko suka baje a nan kan kafet suka ci abinci. Bayan sun gama ya kwantar da bayanta a faffaɗan ƙirjinsa. Limshe ido ta yi sannan ta saki ajiyar zuciya tare da nishi ƙasa-ƙasa tana faɗin, "Ya Abba." Kallon ta yayi ya ce, "Na'am matata, ya aka yi?" Murmushi ta ce, "Don Allah yaushe zaka ƙara kai ni gunsu inna da bafa? Tun da ka je da ni sau ɗaya baka sake ba fa, sai dai ka yi tafiyar ka kawai. Gaskiya ya Abba, ina missing ɗinsu sosai, musamman ma sista na Basma, ita ma na san tana missing ɗina." Murmushi ya saki kan yayi magana suka ji an danna ƙofa alamun sun yi baƙi. Sai ya je ya buɗe ƙofar. Mamaki ne ƙunshi a fuskarsa ganin mutanen da ke gabansa suna murmushi cikin shiga ta kamala. Daga baya ya jiyo muryar Rukayya na cewa, "La inna, baffa, sannan ku da zuwa." Sauran maganar ta tsaya caka bakinta, kamar a mafarki take ganin abin. Da mugun gudu ta nufosu tana kuka gwanin tausayi take faɗin, "Amita, abuna, da gaske ku ne ko mafarkin da na saba yi ne? Allah sarki." Kan ta ƙaraso wajen nasu ta zube a ƙasa sakamakon ɗaukewar da numfashinta yayi. Da gudu Abba ya nufe ta yana faɗin, "Wifi, wifi," cikin matuƙar gigita, amma ko motsi ba ta yi ba. Tuni iyayen suka yi kansu. Ammi kuka take tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dota, ina tsoron sake rasa ki a karo na biyu a rayuwata." Ammi ci gaba ta yi da kukan. Inna ce ta yi ƙarfin halin ɗauko gorar ruwa ta shafa mata ruwan a fuska, amma ko motsi ba ta yi ba. Abi ya ce, "Abba, ɗauko ta mu tafi asibiti." Da sauri Abba ya sungume ta, jikinsa babu inda baya rawa. Dukkaninsu suka shiga katuwar motar Abbi suka nufi asibiti. Suna isa likitoci suka karɓe ta suka shigar da ita. Nan da nan aka fara yi mata taimakon gaggawa. Sun kwashe sama da awa 5 sannan numfashinta ya dawo normal. Bayan fitar likitocin ya rage saura babban likita a ɗakin, inda ya ƙarasa zare mata ruwan da aka jona mata sannan ya fito waje. Da sauri suka nufe shi suna tambayar ko ta farka. Likitan ya ce, "Alhaji, kar ku damu, komai normal yanzu. Dama abin da ya sa ta hakan ta ga abin da ya firgita ta ne. Yanzu kuwa za ku iya shiga ku ganta." Yana faɗin haka ya wuce. Abba shine kan gaba wajen shiga, dukkaninsu suka mara masa baya. Daidai kanta ya zauna a gefen gado, ya riko hannayenta yana matsawa, farin ciki falaransa. A hankali cikin sanyin murya take faɗin, "Amina, Abina, don Allah idan kuna raye ku bayyanar min da kanku na ganku.
Na kullum cikin mafarkin ku nake yi, kuna tahowa gare ni, ku tausaya wa Ruƙayyanku. Tana kaiwa nan ta yi shiru, hawaye na zirarowa ta cikin rafaffun idanuwanta. Ami ta zauna a ɗaya ɓangaren ta, ta dafa kanta ta ce, "Dota, buɗe idanuwanki, ga mu gare ki." Kamar a mafarki take jin muryar amman tata, da sauri ta ware idanuwanta ganin wadda ke gabanta zaune. Hakan yasa ta zabar ta miƙe, tana rungume da Ammi tana kuka babu ƙaƙƙautawa. Take faɗin, "Ammi, daman ba ku mutu ba? Ammi, ya aka yi hakan ta faru? Ammi, ki faɗa min, guduna kuka yi dama?" Har Ammi za ta yi magana, Abbi ya ce, "Ba nan ya kamata mu yi maganar nan ba, ku bari mu koma gida, dan mun riga da mun amshi sallama a gurin doctor. Yanzu dai ku tashi mu je gidan kawai." Da gudu ta saki amman ta je ta faɗa jikin mahaifin nata, ta kasa furta komai sai kuka kawai take yi. Shi ko abban yana rarrashinta. Da kira ka samu ta tsagai da kukan nata, suka fito suka nufi gida. Zaune suke a falo dukkaninsu. Abbi ya dubi Bafa ya ce, "Akwai abin da yasa na ce mu zo nan Abuja mu haɗu waje ɗaya na warware muku gaskiyar yadda al'amuran suka faru." Bafa ya ce, "Masha Allah Alhaji Lawal, hakan ma yayi." Inna ta ce, "Gaskiya ne." Abbi ya ce, "Da farko dai alhamdulillah Baffa, ba ni da bakin da zan gode muku akan yata da kuka riƙe bisa gaskiya da amana." Ya ɗan dakata kaɗan ya ce, "Za ku yi mamaki idan na ce muku na san Rukayya na hannunku tun farkon fara zamanta a wajen ku?" Cikin matuƙar mamaki suka ɗago dukkaninsa suka dube shi. Murmushi yayi ya ce, "Tun bayan lokacin da muka yi face-face da Alhaji Dalhat akan shi da ɗansa su fiddo min ya duk inda ya kai ta. Kwana 2 da yin hakan mahaifiyarta ranga-ranga ciwo ya ci ƙarfinta, wanda na san ba komai ba ne sai tsananin tashin hankalin rasa 'yarmu. Ba ta ci ba ta sha sai da dabara, aikin ma ta daina fita, kuka kuwa har ya gaji da fitowa, dole take yin na zuci. Ni kaina ƙarfin hali nake yi a lokacin. An yi neman Rukayya har lokacin shiru nake ji. A ranar ne na buga wa Alhaji Dalha waya na ce ya saurari sammaci gobe idan sun gagara fiddo min da 'yata. Dole ta sa na ɗauke ita Amma Rukayya na nufi asibitin su da ita don a duba ta saboda ciwon zuciya da ke neman kama ta. Lokacin misalin ƙarfe 4 ne na yammaci, ina cikin tuƙi na ga wata bakar jeep ta sha gaban mu. Da sauri na taka birki, ban aune ba na ga wasu mutane fuskokin su lallaɓa da safa, suna ɗauke ne da manyan bindigogi. Gashi hanyar san babu jama'a. Da suka fiddo mu a motar suka yi da mu cikin jejin da ke gefen titi. A wani kango suka ajiye mu. Cikin su ne wani ke cewa, "Oga Da'u, me muke jira da su ne? Kawai mu aika su kamar yadda Alhaji Dalha ya umarce mu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na iya furtawa kenan, jin wai Alhaji Dalhat shine ya sa su kashe ni, kuma na tabbatar akan maganar batar Rukayya ne. Na juya na dubi Amman Rukayya, sai toshe baki take yi tana sanyin kuka, amma babu hali don sun hane mu kar mu yi kwakwaran motsi. Sai tun kanta na ga wanda aka kira da Da'u yayi da bindiga. Dukawa na yi na dinga roƙonsa akan ni ya kashe ni ya barta. Gani na ya janyo ni a fusace ya saita ni da bindiga, sai kuma bai yi harbin ba, ya tsaya yana karewa fuska ta kallo. Gani na yayi saurin yarda bindigan ƙasa ƙasa ya zube a gabana yana kuka yake faɗin ya cika butulu tunda har bai gane fuska ta ba sai yanzu. Na tambaye shi ina ya san ni, dan har ga Allah ni ban shaida shi ba. Anan yake cewa shine wanda muka taba haɗuwa a asibiti lokacin mun je ziyarar marasa lafiya. Lokacin shi kuma yana duke a gaban wata dattijuwa yana kuka yana kallon takardar hannunsa. Ashe mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, za a yi mata aiki, kuma kuɗin kimanin naira 450,000 ne ake nema. Shi kuma gashi ba aikin fari balle na baki. Muna cikin bin gadajen marasa lafiya muna ba su sadaka har muka isa gurin su. Ganin yadda yake kuka ne na tambaye shi dalili, nan yake faɗa min. Kawai sai ya miƙa min takardar hannunsa ya ci gaba da kukansa. A lokacin na rubuta masa cek na 500,000 na bashi. Ba ƙaramin godiya ya yi min ba har da kukansa. Yana faɗin, "Allah ya maka albarka yanda ka yi min Alhaji, ka ceto min ran mahaifiyata. Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira." Sai da na ce masa godiyar ta isa haka sannan ya haƙura. A lokacin na ce masa duk lokacin da Allah ya buɗa masa ya taimaki mutanen da ke buƙatar taimako. Wannan shine roƙona a gare shi, ya fi min wannan godiyar da yake min. Lokacin ne muka bar asibitin, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ka gane ni ko Alhaji? Dan girman Allah ka yafe min, wallahi ban lura kai ne ba sai yanzu. Har gobe mahaifiyata ba ta daina sa maka albarka ba, duk kuwa da ba ganin ka take yi ba." Sauki ajiyar zuciya Alhaji Lawal ya ce, shi yasa rayuwa ana son ka dinga kyakkyawar mu'amala da jama'a da kuma kyautata musu. Allah sarki. Abin da ya ce kenan ya yi shiru yana duban ƙasa, yana mamakin yadda amana ta yi karanci a wannan zamani. Da'u ya ce, "Wallahi ba zan iya kashe ku ba, amma tabbas idan Alhaji Dalhat ya san ban kashe ku ba, na san sai ya ga bayana. Don haka alfarma ɗaya nake nema a wurinka. Alfarmar ita ce, don Allah Alhaji ka bar garin nan na ɗan lokaci, idan komai ya lafa sai ku dawo. Kuma wannan motar taku za mu cilla ta fadamar can idan mun Za mu ce masa mun kashe ku, mun jefa ku a ruwa. Sauran bayani kuma idan ya nemi ƙarin bayani, ni na san me zan ce masa. Ni kuma na ce kenan, amma dan Allah ya fiddo min jakana a motar, dan akwai muhimman takarduna da suke ciki. Zuwa yayi ya kawo min, ya kuma gargaɗi yaransa akan dukkan wanda ya faɗa wa Alhaji Dalhat gaskiyar yadda abin ya faru, kashe shi zai yi, domin sun riga sun san babu abin da zai iya. Hakan yasa suka yi shiru. Bayan tafiyar su na kira yayan babansa da ke Nijar, wato Kawu Sani. Bai gaya masa komai ba, ya ce, "Kawu, don Allah Hafiz ya komo gida ne?" Daga can ɓangaren kawu ya ce, "Yanzu dai zai taso." Alhamdulillah, Abbi ya ce a ransa. Sannan ya ce, "Kawu, sai an jima, na gode." Da sauri ya katse wayar, ya kira Hafiz ya ce, "Gashi nan dai a hanya." Nan da nan muka fito daga dajin muka dawo bakin titi. Ba ɗauki awa ɗaya ba sai gashi. Hafiz ɗin shine babban ɗan kawu Sani, yana da mata biyu da yara biyar. Kusan kullum sai ya zo Kedi saran kaya, da yake businessman ne. Bacin ya zo ne shi kansa ban bayyana masa gaskiyar yadda maganar take ba, na dai ce masa mun taho hanya ne za mu je can Nijar ɗin, motar mu ta samu matsala, nan dai muka shiga motar muka ɗauki hanya. Ba mu isa ba sai da dare ya fara. Kawu ya yi mamakin gani na a lokacin. Sai da safe muka haɗu a falon gidan da iyalansa, na faɗa masa komai. Nan da nan kowa ya hau Allah wadare da masu hali irin na Alhaji Dalha. Nan na zauna a Nijar, kusan kullum idan Hafiz ya je Kedi sai ya binciko min ko za a samu labarin Rukayya, amma shiru shiru kake ji. Dole muka haƙura ni da ammanta, muka koma gaya wa Allah ya bayyana mana ita. Cikin lokaci na sa wani yaro na kula da komai na business ɗina, wanda ba kowa ba ne ya san ina kasuwanci ba, siyasa kawai aka sanni da shi. Kwatsam muka ji da daɗin labari kan Rukayya na zaune a hannunku. Ammanta ta ta tashi hankalinta sosai akan sai ta zo tun a lokacin. Ni ne nan na hana ta, saboda ina son Rukayya ta yi rayuwa cikin talakawa, ko da kuwa dan yanayin rayuwa da halin rai dole ta haƙura, amma hankalinmu ya kwanta saboda bayyanarta. Kwatsam muka ji labarin aurenta, mafarin kenan ma muka zo yanzu. To alhamdulillah, ga ta mun ganta cikin ƙoshin lafiya. Na gode wa Allah kuma na gode muku. Baffa, Allah ya bar zumunci. To wannan shine labarin abin da ya faru da mu. Baffa ya ce, "Ba komai ai Alhaji Lawal, duk wanda ka taimaka Allah zai taimake ka kai ma." Ina ta ce, "Wannan haka yake malam." Kukan Rukayya kawai ke yi na farin ciki, tana kwance a kafar amanta ta sai lallashinta take yi. Alhaji Lawal zai yi magana kenan wayarsa ta yi ƙara. Sunan Musa ya gani, yaronsa mai kula da business ɗin nan nasa. Bayan ya ɗaga wayar ne yake cewa, "Alhaji, kai gaggawar kunna TV ka ga labarin da ake sanarwa a gidan TV na Abuja." Nan da nan ko Abbi ya sa Abba ya jona musu TV. Suna kunnawa suka ga ana faɗin, a yau ne kotun koli ta yanke wa Alhaji Dalha hukuncin zaman gidan kaso na har abada tare da horo mai tsanani, saboda an gano shi yayi sanadiyar mutuwar Alhaji Lawal Mai Dollars akan kazamin burinsa, kuma an karɓe dukkan wata kadara tasa saboda kuɗaɗensa da ya ci, ya kuma ƙone masa gida bisa son zuciya. To Allah dai shi kyauta. Tun aka dinga hasko Alhaji Dalhat a cikin ankwa hannu da kafa, iyalansa kuka kawai suke yi, sun ɗora hannayensa a ka. Tun aka iza ƙerarsa zuwa gidan kaso. Nan da nan Alhaji Lawal ya katse tibin, ya dukar da kansa ƙasa tare da dafewa. Bafa ya dafa shi ya ce, "Kar ka damu Alhaji Lawal, dama duk inda aka je ai za a dawo, ƙarshen alewa ƙasa. Kuma yanzu ka tashi mu je ga hukuma ka nuna musu kana raye don ka amso haƙƙinka da Allah ya kwato maka a wajen wannan azzalumin bawa nasa." Abbi ya so ya yi gardama, sai da Ammi da Inna suka sa baki sannan ya yarda. Jama'a ba ƙaramin mamakin ganin Alhaji Lawal suka yi ba da ransa yana bayyana yadda ya tsira a hannun mutanen nan. Tuni mutane aka yi cincirindo ana "Excellency mu ya dawo, Allah ya taya maka mai gida." Cikin kwanaki 2 hukuma ta maido masa dukkanin kadararsa wacce suka ƙwace a hannun Alhaji Dalhat. Da kansa Alhaji Lawal ya nemi alfarmar alkali da ya janye hukuncin da aka yi wa Alhaji Dalhat, da yake dai an ga Alhaji Lawal ɗin da ransa, don haka kotu ta janye hukuncin da ta yi masa. Kuka ya yi ta yi lokacin da ya ga Alhaji Lawal a gabansa, nadama da dana sani suka yi masa katutu. Kafafuwansa ya riƙe yana faɗin, "Ka yafe min, sharrin shaiɗan ne." Shi kansa Alhaji Lawal ɗin kuka yake yi, sannan ya ce ya yafe masa. A ƙarshe dai kunya ta sa Alhaji Dalha ya tattara iyalansa suka bar garin cike da nadama da dana sani a zuciyarsa. Zaɓe ya zo, Alhaji Lawal ya cinye kujerar, ya ɗora Baffa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Aiki suke gadan-gadan ba kama hannun yaro, jama'a na.
Na matuƙar son sa saboda gaskiyarsa da amana. Abba ya bashi labarin 'yan fashin da yake tunanin suna zaune a jejin da suka taɓa zama tare da Rukayya. Sai ga shi ko an je an yi sa 'yan fashin su ma sun zo, tun aka cafke su aka yi gaba da su. Wannan shine aikin gaskiya da gaskiya wanda Alhaji Lawal ke gudanarwa a mulkinsa. Jama'a kuwa na matuƙar ƙaunarsa da goyon bayansa. Daidai ƙofar gidan su Nafi Abba ya fakin, ya juyo ya kalli Ruki, ya kwantar da kansa a stiyarin mota ya ce, "Wifi, mun zo, ki sauri ki shiga ki ganta, don Allah kar ki bar ni ina jira." Lebansa na ƙasa ta kamo ta tsotsa, ta sakar masa alewar splash a ciki, ta ce, "Kar ka damu, zan fito da wurwuri." Ta shafi gefen fuskarsa tare da hura masa iskar bakinta a kunnensa, sannan ta fita a motar ta shiga gidan. Da kallon murmushi ya raka ta, ya kwantar da bayansa a jikin motar, ya lamshe idanuwa yana tsotsar mintin bakinsa wanda ta tura masa a ciki. A harabar farfajiyar gidan ta hango Nafi zaune akan kujerar guragu da wata kusa da ita tana gyara mata zani. Da sauri ta isa wajen, idanuwanta cike da kwalla. Tsugunnawa ta yi a gefenta ta ce, "Nafi, sannu, Allah ya baki lafiya." Tuni Nafi ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana kuka, ta kamo hannuwanta ta ce, "Ki yafe min ƙawata Pinki, hakika a duniyar nan shaiɗan ya kaɗa min gangarsa aka. Cikin manyan laifukan da Ubangiji ya hana, ɗaiɗai ne wanda ban aikata ba akan son zuciya." Tuni Ruki ta fiddo idanuwa waje ta ce, "Ban gane Hausar nan taki ba Nafi." Kasa magana Nafi ta yi saboda kunyar Rukin da take ɗawainiya da ita. Ruki ji ta yi an dafo ta ta baya, da sauri ta juyo. Zumbur ta miƙe tana faɗin, "Salmi, daman ke ce a nan tsaye? Ai ban lura ba kwata-kwata, hankali na baya gunki wallahi." Salmi ta share hawayen fuskarta ta ce, "Ni ce Pinki, don Allah dama Nafi ta matsa akan na je na taho da ke, za ta nemi yafiyarki akan cin amanar da ta so ta yi, Allah bai nufa ba." Gaba ɗaya kan Rukayya ya kulle. To ita kuwa wani laifi Nafi ta yi mata wanda ita bata sani ba? Kukan Nafi ta jiyo tana faɗin, "Idan ba za ki manta ba Ruki, tun lokacin 'yan matancin mu da kike a matsayin madam ɗin Abba, wato mijinki, tun farkon gani na da shi na ji son sa raina. Idan ba za ki manta ba, ai na faɗa miki hakan tun a lokacin, har kika nuna kamar ranki ya ɓaci. To a lokacin ne muka yi wannan tafiyar da daɗin mu, ban sake ganin sa ba sai da muka haɗu a bankin su." Daga nan Nafi ta warware wa Pinki abin da ta ƙudurta a lokacin game da Abba tare da taimakon ƙawarta Lami. Tuni ta ci gaba da cewa, "Gashi yanzu na faɗa a cikin fushin Ubangiji. Duba ki ga yadda tsutsa ke fita daga gabana sakamakon neman matan da nake aikatawa a baya. Yanzu dole sai da pampas nake iya zama lafiya kalau tare da shan magunguna har lokacin da Allah zai yaye min." Ta ƙarshe maganar tana faɗin, "Dan Allah Pinki ki yafe min, dan girman Allah, dan girman Ubangijin mu ki yafe min, kin ji?" Tuni hawaye suka shiga zirarowar Rukayya, rungume ta tai ta ce, "Hakika haƙuri shine mafi dacewa a dukkan abin da aka nemi yafiya gare shi a kanka, in dai kai cikakken musulmi ne kuwa. Ki je na yafe miki Nafi, ina roƙon Allah kuma ya baki lafiya." Da gudu ta miƙe ta nufi gate tana share kwalla, da sauri Salmi ta bi ta ta riƙo ta. Rungume juna suka yi suka shiga sabon kuka. Salmi ta ce, "Mun gode Pinki, insha Allah kuma zumunci na da ke abin riko ne har gaban abada. Dadi ya ce a wannan satin din ne zai fitar da Nafi waje, za a sanyo mata kafafun roba, insha Allah da mun dawo zan zo gidanki." Barmishi Roki ta yi ta ce, "Wannan tsetsin cikin naki haihuwa ko yau ko gobe, ina ke ina yawo, ni dai na yafe miki, idan kin haihu ma zo suna." Nan dai suka yi exchanging numbers suka rabu. Ruki ta sa wa ranta wannan ba zai dame ta ba kwata-kwata. Dukan wanda ya nemi raba ta da abbanta aikuwa ba masoyinta ba ne, dole ta ja baya da shi. A cikin mota ta same shi yana sauraron kira'ar Ahmad Suleiman. Lallabawa ta yi ta shiga motar tarfo, ta kwantar da kirjinta a jikinsa. Murmushi ya saki, dantani ya san da shigowar tata. Cako mota ya ƙara matse ta, ita kuwa ta ɗan turo bakinta, yana murmushi ya ce, "Maganin mai jan faɗa kenan." Ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Miss call nawa ne miki matata, amma baki ɗauka ba? Yanzu dan Allah kin kyauta kenan?" Ta ce, "Afwan yallaɓai na, wayar na jakata ne kuma a silent shi yasa." Murmushi ya kwantar da ita a cinyarsa ya ce, "Mai ciki san ba ta laifi ai." Fari ta yi masa da fararen idanuwansa ta limshe masa su. Bayan sun dawo a falo ta zube a tattausan grass carpet ɗin da ke wajen, ta cillar da gyalanta da takalmanta da jakarta tana faɗin, "Wash na gaji. Ya Abba, kamar matsa min kafafuna, wallahi sun min nauyi sosai." Zama yayi bayan ya ƙaro esin falon saboda yanayin zafin da ake ciki. Ya lura ma har zufa take yi, a hankali yake mammatsa mata kafafun yana murmushi.
Sai da ya ga ta samu sauƙi sannan ya kwanta a gefenta, ya zura harshensa a kunnenta. Limshe idanuwa ta ce, "Ya Abba, barci nake ji kuma na gaji wallahi." Hakanan dai suka lalace a wurin suna nuna wa junansu soyayya. Kusan duk Litinin sai ya kai ta gidansu da wajen su Baffa sun yi kwanaki 2. Sannan a haka har lokacin haihuwar ta yayi, ta suntulo 'ya'yanta guda uku, mace ɗaya, maza guda biyu. Ta sha wuya sosai, Abba kuwa har da kuka share-share saboda tausayin matar tasa. Gaba ɗaya family murna ta tashi dan Abbi account ya buɗe musu, Baffa kuwa hannun jari ya sanya musu. Ranar suna yara suka ci suna Abdulkarim, Abdulrahim da kuma Khadijat. An sha bidiri sosai ranar suna, har Salmi ma ta zo da bebinta. Taro ya tashi lafiya. Sai bayan kwana 40 sannan Inna ta tafi, da yake Basma ta riga ta tafiya. Sai dai Inna ta tsuma Rukayya da kayansu na Maiduguri sannan ta tafi abinta. Ruki ta tsumu sosai har take jin lallai Abba zai kwashi kashinsa a hannu. Da dare bayan Abba ya dawo ya same ta tana sallah, murmushi yayi, kai tsaye wajen 'yan ukunsa ya nufa. Ya sunkuya ya sumbace su, ya ga suna barci abin su gwanin ban sha'awa, wani farin ciki ke ratsa shi da masifar ƙaunar babies ɗinsa. Addu'a ya yi musu sannan ya tafi kan gado ya haye, ya tsirawa madam ɗinsa ido, ransa fal murna, yau take amarya a gare shi. Gani yayi ta miƙe tana ninke dardumar, ta cire dogon hijabin jikinta, numfashinsa kusan ɗaukewa yayi ganin kayan da ke jikinta. Wata riga ce mai raga-raga, babu komai a jikinta an banda wannan rigar. Gani yayi komai na jikinta ya ƙara cika sosai, cikin tafiyar rangwada da jan hankali ta taho gabansa, ta ja ta tsaya. A ranta ta ce, "Tuna maka baya zan yi ya Abba na." Ta dube shi fuska a haɗe ta ce, "Staff, ina son ka je ka wanke min motocin wajen can sannan ka ba flowers ruwa." Ta kama ƙugu ta riƙe sai jijjiga jikinta take yi tana murguɗa masa baki. Tuni ta koma masa madam ɗin kuwa. Dariya yake sanyi sai kawai ya daure ya sha kunu shi ma. "Okay madam." Ya miƙe har ya kusan fita ta ce, "Staff, zo nan." Dawa yayi. "Wani abu ne kuma madam?" Taɓe baki ta ce, "Ka bar wannan aikin yanzu, tausa nake da buƙata." Saura kaɗan dariya ta ƙwace masa, yayi saurin shanye ta dan so yake ya ga ƙarshen diramar nan taso. Saman ƙirjinta ya sauke hannunsa ta ce, "Staff, me yasa kai jarababbe ne wai?" Maganar ta tsaya sakamakon wata dariya da ta kubce mata, ta hau kyalkyalawa haɗi da riƙe ciki. Da gudu ta yi bakin ƙofa ganin yadda ya kusan jawo ta jikinsa yana dariyar shi ma. Damƙo ta yayi ya kwantar da ita akan gadon ya saki net. Cakulkul ya dinga yi mata sai faman dariya take yi, shi ma dariyar yake kyalkyalawa. Wannan daren sun raya shi matuƙa cike da so da ƙauna. Bayan sun tsarkake jikinsu suka yi nafila suka roƙi Allah ya ba su zaman lafiya, zuri'a tsarkakkiya, so da ƙaunar juna a koda yaushe da kuma zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Sannan suka shafa. Ɗaukar ta yayi ya hau gado ya ɗora ta ƙirjinsa yana faɗin, "I love you my madam wifey," ya faɗa tare da shafa bayanta yana murmushi. Ƙara shigewa jikinsa ta yi ta manne ƙirjinsu waje ɗaya tana murmushi ta ce, "I love you too ya Abba na." Rungume juna suka yi tsamtsam suna dariya. Fuskokinsu a haɗe waje ɗaya, ya ja musu blanket ya lallaɓe su. Haka soyayyar tasu ta kasance cike da farin ciki da annashuwa da soyayyar juna, tare da kyawawan yaransu 'yan uku. Mai sauraro, alhamdulillah, annan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ruki Pinki, wallafar Zizan Fasaha. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya zo muku kuma ya ƙayatar da ku. Jinjina da godiya a gare ku masu bibiyar wannan labari, musamman waɗanda suka biyo mutum daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Da fatan za ku biyo mu a wani shirin na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon labarin mai cike da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. A madadin Mujtaba Abdulrahman wanda shine ya ɗawainiyar sada ni da ku don ganin wannan labari ya zo gare ku ba tare da wata matsala ba, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa bisalam, nake cewa bisalam, nake cewa bisalam.